Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, duk mun san Kur'ani hanya ne na shirya don tantance abu mai kyau, wato littafi ne na koyar da rayuwa. To amma yawancin malamai wa'inda suke jagora al'umma suna cewa in ana karanta Kur'ani ba tare da sanin fassara ba, ma'ana zai iya bambanta, wai ba za ka iya karanta haƙiƙan yadda yake ba. To yanzu hakan yana nufin Kur'ani ba na kowa da kowa ba ne? In kana koya sai dai wanda ya sani? To ina so in ji amsarka, ko da ma dai a taƙaice ne. To wai shin da wani dalili suka dogara suna tsaye da mutane karanta Kur'ani? To lallai kai tambaya mai ma'ana, kuma ka ce kana son ansa ne a taƙaice. Ka ce da dama daga cikin jagororin addini wanda ake kiransu malamai suna da wasu halaye, suna cewa kar a karanta Kur'ani, dole sai ka san asalin fassara, fassara na zahiri, ba wai kawai ma'ana na fassara na karanta shi ba. Suna cewa in baka san asalin fassara ba kar ka karanta. To amsan da zan baka kamar yadda ka buƙata, kace kana so ne a baka a taƙaice. To ba da amsan a taƙaice zai iya sawa ba za ka fahimci wasu abubuwa ba. Za mu iya samun awa 3 ko awa 3.5, amma zan yanke wasu abubuwan idan ha haɗa su wuri ɗaya saboda ya zama a taƙaice. Amma zan ɗan faɗaɗa wasu gurare a faɗaɗe a taƙaice. Allah ya faɗi a Kur'ani a gurare har huɗu a cikin sura guda ɗaya. A suratul Qamar sura na 54 aya na 17 zuwa na 20 da kuma na 22 zuwa na 40, Allah ya ce
وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ.
Ya ce mun sauwaƙe muku Kur'ani cikin sauƙi saboda ku gane. To waye daga cikin ku bai zai samu fahimta ba? Mun sauke Kur'ani cikin sauƙi yanda za ku haddace shi. To tunda Allah ya ce mun sauwaƙe muku Kur'ani yanda za ku gane, waye ba zai samu fahimta ba? To yanzu za mu yadda da wa'innan malaman ne wanda suke kiran kansu shugabanni ko wanda ake ce musu manyan mutane? Allah mahalicci wanda aiko da Kur'ani yana cewa na sauke muku Kur'ani yanda za ku gane. Me yasa ba za ku nemi shiriya daga gare shi ba? To Allah ya kamata mu bi ko kuma wa'innan malaman? Allah madaukakin sarki ya ce, ya faɗi a suratul Ali Imran sura na 3 aya na 7. Wasu ayoyi daga cikin Kur'ani suna da wasu ma'anoni, wasu suna da ma'anan da yake da wahala a fahimta. Amma in ka lura da kyau, yawancin ayoyin Kur'ani ba su da wani wahala. Alal misali,
قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ.
Ka ce Allah shi ɗaya ne ba wani, wani ƙarin bayani kake buƙata? To sai an ma sake ƙarin bayani, kawai gashi an ce Allah ɗaya ne ba wani, to me kake buƙata? Za a iya ƙara wani bayanin a kai, amma duk bayanin da za a ƙara ba za a zo a ce maka wai Allah ba ɗaya ba ne ko biyu ne ko kuma wani abu, ko za a ce ma Allah ɗaya da rabi ne. Aya ya fassara kansa, qul huwallahu ahad. Ka ce Allah ɗaya ne ba wani, to me kake buƙata? Malamai suna da daman faɗaɗa wasu bayanai, wannan kuma wani abu ne daban, amma hakan baya canja komai. Samun daman faɗaɗa bayanai yana da amfani, amma duk faɗaɗa bayanai baya iya canja komai. Za a iya maka ƙarin bayani kamar yaushe aka saukar da kuma dalilin saukarwan. Kaga ƙarin bayani ne, amma asalin fassarar baya canjawa. Kaga yawancin ayoyin da suke Kur'ani suna fassara kansu kai tsaye. Akwai kuma wasu ayoyi a cikin Kur'ani wanda suke buƙatar ƙarin bayani. Kuma yawancin wa'innan ayoyin da suke buƙatar ƙarin bayani, za ka samu ƙarin bayani ne a cikin wasu ayoyi a cikin Kur'ani ko a hadisai sahihai. To in ka karanta ayoyi a cikin Kur'ani kaga suna da buƙatar ƙarin bayanai, to sai ka bincika da kyau. Babban hanyar fassara Kur'ani shine Kur'ani da kansa. In ka je wasu surori za ka samu ƙarin bayani, ko ka binciki sahihul hadis. Kuma Kur'ani da kansa ya faɗi hanyoyin da zaka bi don samun ilimi a suratul Nahl sura na 16 aya na 43 da suratul Anbiya sura na 21 aya na 7. Allah yana cewa
فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ.
Idan baka sani ba ko kana kokonto, ka tambayi masana ilimi. To in kana da abubuwan da kake shakka a cikin Kur'ani, to sai ka je ka tambayi masana ilimi. Amma kaman kul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne ba wani, baka buƙatar ƙarin bayani. Kur'ani ya riga ya fassara kansa. To in ka zo wasu abubuwan da baka gane ba, ko kana ganin ma'anansa ya karkasu maka, to sai ka tafi gurin ƙwararru, kuma guraren ba su da yawa sosai. To dole za ka iya samun wasu mutane da za su ce maka me yasa za ka dinga karanta Kur'ani bayan baka san fassararsa ba, suna kawo wasu dalilai na daban. Amma akwai wani lakca da na yi, ka nemi bidiyo kasa ɗin ka gani. To bari in baka wani ɗan misali. Lokaci na farko da aka fara kawo mota a ƙasar Indiya. Saboda haka kamfanin ne suke ba da direba idan ka siya motan. To ba wanda ya iya tuƙi. In ka siya mota dole a haɗa ma da direba. To sai wani a ƙasar Hyderabad. To tare da motan sai kamfanin suka haɗa masa da direba. Ana nan sai wata rana ya ce ma direba, ina so gobe da safe ka shirya da kyau, zan ɗauki matana in kai ta cefane. Ya ce masa ka tabbatar motar nan tana kintse. Sai direba ya ce motar nan tana da matsala. Sai ya ce to ka tabbatar ka kintsa ta cikin sauri. Sai direba ya ce masa domin a dawo da motar ta dawo daidai, ina bukatan galam ɗin zuma guda 10, jarkan madara guda 30, sai jarka 20 na zobo, wato wani abu ne kamar zobo, da kuma mudu 40 na shinkafa. Su nake buƙata an gyara motar.
Kawai mutumin ya ɗauko ya bashi jarka 10 na zuma, jarka 20 na wannan zoɓon, jarka 30 na madara da kuma mudu 40 na shinkafa. Ya tara su ya kai wa matarsa gida. Kafin wasu 'yan lokaci ya zo da motar tana ta diri. Bari maka tambaya, a yau in direban ka ya ce yana buƙatar jarka 10 na zuma da jarka 20 na zoɓo da jarka 30 na madara da kuma mudunan shinkafa, za ka bashi? Me za ka masa? Ai ina ga za ka kore shi daga aikin ne, duk da kai ba bakaniki ba ne, ko a ce baka san inda ake gyaran mota ba, amma ka san cewa mota da fetur take aiki, sai diesel sai gas, baya amfani da zoɓo, baya amfani da mudunan shinkafa ko zuma. Kaga duk da kai ba makaniki ba ne, ka san inda mota take sarrafuwa, ko da baka kware a tuƙi ba, amma ba hakan yana nufin a ce ka bar koyo ba. Kuma ya zama dole akan duk wani musulmi ya koyi yadda ake karanta Kur'ani. Rabu da faɗe-faɗen mutane, saboda kar a dinga ruɗa ka. Dole ka koyi yadda ake karanta Kur'ani, ka kuma samu muhimman fassarar ma'anoninsa. Allah ya ce shi ya turo da Kur'ani, kuma Kur'ani yana da sauƙin fahimta. To me zai hana ka karatu? Ka yi karatu ka fahimce shi da kyau. Kuma na ce ka nemi kasa ina da na yi Alkur'ani hanya mafi sauƙin ganewa.